العالمين، والصلاة أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun Sunan Tirmidhi, muna cikin Kitabul Hududi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau shine darasi na biyar. Za mu tashi, wato mun fara babi na takwas, babu ma ja a rajmi ala thayyibi. A mun yi hadisi ɗaya a cikin babin, lokaci ya kai mana. Ko da yake shi ma hadisin mun yi a gurguje ba tare da yin bayanai da suka ƙunshi hadisin ba. To ina ganin dai za mu tashi babi na takwas a cikin Kitabul Hudud, babu ma ja a fi rajmi ala thayyib. حدثنا نصر بن علي وغير واحد حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد الله بن عبيد بن عبد الله بن عتبة سمعه من أبي هريرة وزيد بن خالد وشبل أنهم كانوا عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فأتاه رجلان يختصمان، فقام إليه أحدهما وقال: أنشدك الله يا رسول الله، لا لما قضيت بيننا بكتاب الله. فقال خصمه وكان أفقه منه: أجل يا رسول الله، اقض بيننا بكتاب الله وأذن لي فأتكلم. إن ابني كذا، إن ابني كان عصيفا على هذا فزنى بامرأته، فأخبروني أن على ابني الرجم، ففديت منه ب100 شاة وخادم. ثم لقيت ناسا من أهل العلم فزعموا أن على ابني جلد 100 وتغريب عام، وإنما الرجم على المرأة هذا. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيده لأقضين بينكما بكتاب الله، المئة شاة والخادم رد عليك، وعلى ابنك جلد 100 وتغريب عام، واقض يا أنيس على امرأة هذا، فإن اعترفت فرجمها. فغدا عليها فاعترفت فرجمها. عفوا. Yaya
Na gaba da wannan za a aiki ba an sa shi.
Za a yi da shi, Usman yana zuwa. Wannan hadisin da isnadin shi kamar yadda aka gani a zuwa ga Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi radiyallahu anhu. Wato Abdullahi bin Utba ya ce ya ji daga Abi Huraira da Zaid ibn Khalid da Shibl, mutum uku kenan, cewa sun kasance annahum sun kasance suna tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna zaune, sai waɗansu mutane guda biyu suka zo. Sai ɗaya daga cikin mutanen sai ya tashi, sai ya ce, ya ma'aikin Allah, na haɗa ka da Allah, ka yi hukunci tsakaninmu da littafin Allah. Sai ɗayan abokin husuman nashi, shi kuma kamar yadda rawin ya faɗa, sai ya ce shi ɗaya abokin husuma ba wanda ya fara magana ba, kana afqahu minhu, ya fi ɗayan zama malami, wato ya fi ɗayan fikihu, ya fi ɗayan ganewa. A nan malamai suka ce kana afqahu minhu, ko dai ya zama ya fi shi ilimi umuman, shi malami ne, shi kuma ɗayan dai gashi nan ne, ko kuma ya zama an yi la'akari, ya yi shi arrawi na hadisin ya yi la'akari ne da abin da, ko arruwat na hadisin sun yi la'akari da abin da ya auku, abin da shi wato uslubin da shi na biyun ya bi wanda za a faɗa yanzu ya yi magana da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, uslubi na ladabi, uslubi na sanin ya kamata, uslubi na girmamawa, shi yasa aka ambace shi da kana afqahu minhu, wanda kuma lalle wannan yayi kama ƙwarai in aka kula da uslubin na farko da uslubin na biyun wanda za a faɗa yanzu.
Wa kana afqahu minhu, ya ce ajal ya Rasulullah. Yace ya ma'aikin Allah, iqdi bainana bi kitabillah. Muna ne lalle da ya faɗa ne, muna son a mana hukunci ne da littafin Allah. Wa azalli fa atakallam, amma ina son ya Rasulullahi kamin izini in yi magana. Kaga tun daga nan fiqihu ya fito ko? Fiqihu ya fito. Kamar yadda na faɗa ran da muka yi wannan karatun, nace shi ladabin magana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato shi ma wani babi ne a musulunci mai zaman kanshi, wanda Qur'ani ne ya ta koyarwa, ba wai ya koyar sau ɗaya ba, wurare da dama. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'dan, ko la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din. Har ma Allah ya kira waɗansu wawaye ko wanda ba su iya uslubin magana da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajen magana ko innal ladhina yunadunaka, haka ne ko, min wara'il hujurati aktharuhum, Allah ya ce mene, la yaqilun, ma'ana wai mafi yawan su mahaukata ne. Ko Allah ya saukar da aya ya kira su mahaukata, kuma aka biya musu ayan suka biya su ma suka haddace, ko suka ci gaba da biyawa, ƴaƴansu suka ci gaba da biyawa, iyayenmu ɗin nan da suka kira annabi ta bayan gida da ƙarfi, lalle yawancinsu ba su da hankali. Ko ba a goge ba a yi nuskan, wato ba a goge nassin ba, duk da sun karɓi karatun, sun gane, sun aikata. Saboda mene? Saboda karatu ne da ake so ya zama mustamirri ila yawmil qiyama. Saboda kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a da ladabi, a yana raye da baya raye duk abu ɗaya ne, kamar yadda muka faɗa, ban san ko a nan ba ne wurin karatu. Wannan shine koyarwar sahabbai. Ko shi yasa kaga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har a bayan yayi wafati a masallacinsa ba su bari a ɗaga murya, ba su bari a yi hayaniya. Duk wani abu da in yana wurin lokacin da yake ala qaidi hayatihi ba za a yi ba, to har ba da wafatihi ma ba su bari a yi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu shigowa ya masallaci kawai ya ga wasu mutane sun shantake, sun miƙe kafa, suna hira, suna tafawa da juna. Kawai yasa aka kirawo su cikin fushi. Ku daga ina kuke? Suka ce su baki ne daga gari kaza. Ya tambayi wasu cikin wanda suke tare da su, wa'annan kun san su? Aka ce ya amira mu'minin, baki ne daga gari kaza. Sun taba zuwa nan? Aka ce a'a. Sai ce to kun ci albarkacin bakunta, da ba dan ku baki ba ne yau kuka fara zuwa, da sai na sa a muku bulala. Ga annabi kwance a nan wurin, ku zo kuna hayaniya, bayan Allah madaukakin sarki ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata amalukum antum ku zo kuna hayaniya. Ya musu fada, ya musu fada. To haka sahabbai suke. Sai da Aisha Allah ya kara mata yadda, bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bisne shi a ɗakin ta, bayan wafatin sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu aka bisne shi a ɗakin ta. Da Sayyidina Umar dab da zai yi wafati, bayan wannan almal'un Abu Lu'lu'at al-Majusi ya soke shi da wannan abin da ya soke shi, da aka zo lokacin da rashin lafiya ya kai rashin lafiya, ana yana ganin kamar shi kenan ba zai rayu ba, ya tura aka roƙe ta, ya ce yana roƙonta ragowan wuri da ya rage a cikin ɗakinta inda ya ragu bayan raudan manzala sallallahu da sayyidina Abubakar, yana roƙon in ya rasu ta ba da dama a binne shi tare da su. Ta ce to Umar ya wuce ya roƙi abu a wurina ban mishi ba, amma da wannan wurin kaina na barmawa, saboda wane ya rasu ban sa an sa shi a wurin ba, wane ya rasu ban sa an sa shi a wurin ba, saboda haka amma Umar ya wuce ya roƙi abu in kasa mishi, saboda haka ba laifi a business shi a wurin. Da ya rasu, ran da aka binne Sayyidina Umar, sai da Aisha sai ta canza mu'amalarta da ɗakin. Ga ma wani karatu kuma sabo. Manzala sallallahu alaihi wasallam an bisne shi a ɗakin, sayyidina Abubakar an binne shi a ɗakin, amma har yanzu ɗakin ta ne a nan take mu'amala. Ina masu inkarin bisne mutane a gidajensu da yawan magabata ake musu kamar shehunnai da sauransu. Babu laifi, Allahumma illa an fi so kawai idan ba wani sharifi ba ne, ma'ana ba wani mutum maɗaukaki na daban ba ne, to a kai shi makabarta. Amma ba laifi babban mutum maɗaukaki in ya yi rasu inda wuri a gida yana da kalan nashi matsalolin. Mafhum? To saboda haka dai mahallin shahid a nan shine Daga ran da aka bizne Sayyidina Umar, sai ya zama tana faɗa, tana yawan cewa da ɗakin nan da mahaifina ne da babana a ciki, saboda haka ina sakewa in yi duk abin da nake. Ta ce amma yanzu taka tsantsan nake, saboda akwai bayan mahaifina da babana akwai muharrami na Umar. Dan Allah mu ji wani karatu. Sai da Aisha fa radiyallahu anha, wadda manzala sa sai ce ku zuna dinakum ko min yadi hadhihi al-humaira aw kama qal. Manzala sa ya rasu shekara da yawa, sai na Abubakar ya rasu shekaru. Tana wannan maganan ne fa bayan shekara 10 sha kaza take wannan maganan cewa yanzu ɗakinta akwai muharraminta a ciki, saboda haka ba za ta iya buɗe kai ba, ba za ta iya ajiye mayafinta ba a cikin ɗakin. Kuma fa sun rasu, sun yi wafati. Da Allah ba karatu ƙarƙashin wannan? Na'am. Amma sai wani zindiki ya zo ya ce maka ai san annabi sallallahu alaihi tunda ya rasu shikenan kawai shi da kowa daidai ne. Ko? Saboda an canza kwakwalwar shi, an sa masa karatun da Yahudawa suke so a karantar da al'umman musulmi saboda a cire musu ganin girman annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka ake mu'amala da manzala sallallahu alaihi wasallam cikin ladabi. Yace ya ma'aikin Allah, kaman izini ne magana. Yace inabni kana asifan ala hadha, sai ya nuna ɗayan na farkon da ya fara magana. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, ɗana ya kasance hadimi ne a wajen wannan mutumin. Shine asif. Ana kiran hadimi da asif kamar wanda suke ɗaukan hadimai a wancan lokacin suna tabanninsu. Mutum yakan iya ɗaukan hadimi wanda zai riƙa masa hidima ko cikin bayi haka ko cikin 'ya'yan talakawa, sai ya tabanninsa. An san tabanni ba? Sai ya maida shi kamar ɗansa, zai riƙa shiga gidan shi, zai riƙa mu'amala a cikin gidan kamar ɗan da ya haifa. To shine yawanci an fi kiran asif da wannan. Bismillah. Yau an canja mun kofi kenan. Sai ya ce ya Rasulullahi, ɗana hadimin wannan mutumin ne. To amma an samu akasi, zana bimra'atihi, ya yi zina da matar wannan mutumin. Wannan kuma bai buƙatan ƙarin bayani ko a irin wannan lokacin, musamman ga masu kallon fina-finai. Ba wani kallon fim nake ba, amma dai yana faruwa a wannan zamanin sosai. Misali a ce matar gida ta nemi mai gadi, ko tana neman mai gadi, ko tana neman direbanta, ko tana neman yaron gidanta. Duka wannan abubuwa ne da ke faruwa ko normal abu ne yanzu da ke faruwa, an riga an sani. Allah ya tsare mu, ya tsare imaninmu. Sai mutumin ya ce, fa akhbaruni, ya ce to da haka ta faru sai mutane suka ban labari cewa alabni arrajim, ɗana fa sai an mai bulala. Bulala 100 a fajlidu kulla wahidin minhuma da Qur'ani ya faɗa. Fa fadaitu minhu bi mi'ati shatin, ya ce to da suka ce min sai an mai bulala, ni kuma bana so a bigi ɗana, sai na fanshe shi daga wannan bulalan. A maimakon bulalar sai na ba da akuya 100 wa khadimin, kuma na ba da kyautar bawa. Kaga sai ita shari'a musulunci ba da ka ba ne, ko da da ka ne da sai a ce to shikenan. Ma'ana kaga a nan shi yana ganin yayi kiyasi ne ko wani abu makamanci, shi kuma ba a kiyasi tare da kuma ga nassi. Yace to ya Rasulullahi, sai na ba da akuya 100, na ba da bawa. Sun malakitu nasan min ahadil ilm, ya ce daga baya sai na haɗu da ma'abota ilimi cikin mutane, fa za'amu, sai suka tabbatar min anna alabni jaldami a wata gribi amin, cewa lallai fa akuya 100 da bawa da na bayar ba zai fanshi ɗana ba. Ɗana sai an mai bulala 100 kuma sai ya yi prison na shekara ɗaya, ma'ana sai an kore shi daga gari ya koma ya bar gari shekara guda, sannan daga baya in yana so ya dawo. Tagriba am shine annafiyu da ake yi ko wanda yana daidai da freezing yanzu da ake ajiye mutum. To amma shari'a ita tana tagribin mutum ne ko nafayinsa zuwa shekara ɗaya. Sayyidina Umar har a shan giya ma, in mutum ya fiye shan giya yakan kore shi daga gari a kai shi wani gari ya zauna, sai bayan shekara ya dawo. Wa inna marrajmu ala imra'ati hadha, sai ce sai bayan sun gaya min ɗana ga hukuncin da yake kan shi, sai suka ce to ita kuma wannan matar ita kuma rajimu ne a kanta, wato sai an jefe ta tunda ita matar aure ce. Hukuncin da sunna ta tabbatar kenan. Faqala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, na rantse da Allah, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, lallai sai na yi hukunci tsakaninku da littafin Allah, wato zan yi hukunci da littafin Allah tsakaninku.
Almi'atu shatin wal khadim raddun alai, akuya 100 da kace ka bayar. Kaga almi'atu da ma'arifa, saboda me? Saboda an riga an yi magana akuya 100 ne, shi yasa aka ma'arifa. Wannan akuya 100 da ka faɗa ka bayar shine ma'anan almi'atu shat wal khadim, mi'atu shatin da khadimi da ka bayar raddun alai, wannan za a maida ma kayanka, ba su da ma'ana kwata-kwata a shari'a. Wa alabnika jaldu mi'a, ɗanka kuma jaldu mi'a zai sha bulala 100. Wa tagribu am, sannan kuma zai bar gari, za a ɗauke shi zuwa wani gari a tsare shi har shekara guda. Wagdu ya Unais, manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna wani daga cikin sahabbai, shine Anas bin Dhahak al-Aslami, Anas ibn Dhahak al-Aslami, sai ya ce mishi ya Unais, igdu alamri'ati hadha, kai sammako gobe da sassafe, shine igdu, kai sammako zuwa gidan matar wannan mutumin da sassafe, ka ce na aiko ka, ka tambaye ta, fa in itarafat, idan ta yi itirafi cewa lallai abin da ake zargin su da wannan kadimin nata ta neme shi ko ya neme ta ko ma dai menene, sun dai yi abin da sun lalace, farjumha, to shikenan sai ka tabbatar mata da jifa, sai ka tabbatar mata da za a mata rajimu kenan. Fagada alaiha, sai Anas bin Dhahak al-Aslami sai ya sammako ya je gidan wannan matan, fa atarafat, yana zuwa ya ce mata annabi ya aiko shi gashi, ta ce wallahi an yi, mun yi. Ka san sahabbai, in dai har mutum zai yi abu ba wanda ya san yayi, ya ji tsoron Allah tsakanin shi da Allah, ya zo ya nace ya matsa, shi dai sai an mai hukunci, kuma hukuncin nan fa kashewa ne, amma ya ce ya zaɓi hukuncin, har ma a ɗan bashi ƙofa ta tuba, ya ce a'a shi dai ya fi zaɓar wancan tuban na farko, haƙƙa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ka san hanyoyin musulunci biyu ne, akwai hanyar haƙƙa tuqatihi ko hanyar azima, akwai fattaqullaha mastata'tum hanyar rukhsa ko. To har akwai wanda Annabi sallallahu alaihi ya bashi ma rukusan ya je kawai ya tuba, amma ya ce ya Rasulullahi na dai riki na farkon, na riki azima din haƙƙa tuqatihi, ni dai ya nace shi dai a jefe shi, shi dai a jefe shi. Shikenan kuma da aka je jefe shin ma an fara ya gudu, suka da ya gudu aka suka bi shi sai da suka kashe shi. Da aka ce Rasulullahi an je jefe shi ma ya gudu, wasu sun bi shi, ya ce me yasa suka bi shi? Yace me yasa, wa ya ce su bi shi? Saboda mene? Saboda rahmaniyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma sauƙi da addinin musulunci yake da shi. Saboda haka ba manufar addini ba ne a shari'a ta yanke hannu, ba manufar addini ba ne a shari'a ta yi bulala, ba manufar addini ba ne kadai a shari'a ta kashe. Wa'innan matakai ne na ƙarshe in ba yadda za a yi. Ita shari'ar musulunci, abin da ake nufi da shari'a shine kar ka yi abin da za a kai sai an ma bulala, kar ka yi abin da za a kai sai an yanke ma hannu, kar ka yi abin da za a kai sai an kashe ka. Wannan shi ake ce ma shari'a. To amma idan duka har matakan da shari'a ta ajiye din ka tsatsallake, ka hahaura, ka tsitsinka, ka kacaccala, ka tafi ƙarshe, to ƙarshen abin da shari'a ta ce to shikenan, maganin faruwar irin wannan, tunda har ga matakai ga matakai har kayi ba sata yayi ba, sai shari'a ta ce to nawa ya sata? Kaza ya sata, ya matakan satar, ya kaza kaza. In an kai gabar da shari'a ta ce an kai wannan gabar a yanke, sai ta ce to shikenan a gutsure mai hannu ɗaya. Kaga ai gobe ba yayi ba. Haka ne? Idan kuma wani ya gan shi da hannu ɗaya, a kai ya wannan ba da na san shi ba, na ga hannu ɗaya, aka ce ai sata ya aka yanke mai, to shi ma sai ya sha jinin jikin shi. Kaga mene? Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Ko kuma an yi gangami a gari an sanar gobe za a jefa wane, jefewa, kashewa, me yayi? Ai ka san ya taba aure, yana da aure, kawai sai aka kama shi yayi zina, ko kuma aka ga wata da ciki tace dan shi ne, aka tambaye shi ya ce eh. Irin wannan dai misali, an dai gane manufan abin da nake nufi ko? To shine manufofin shari'a. Saboda haka manzala sallallahu ya tabbatar masu da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yaron saurayi ne, saboda haka aka mai bulala, aka mai da baban shi akuya shi guda 100 da bawan shi, aka bulala ɗan. Ita kuma matar shi kenan aka tabbatar mata da hukuncin shari'a. Malamai sun yi saɓani a nan cewa da manzala sasan ya aika Anas ibn Dhahak al-Aslami wajenta cewa fa in itarafat, kawai shi kenan yanzu in mutum ya yi itirafi yana daidai da shaidu huɗu kenan. Wasu malamai suka ce ƙwarai, Tunda Annabi sallallahu alaihi bai ce sai ta yi itirafi sau huɗu ba. Wasu malamai suka tafi akan haka. In dai suka ce in dai itirafi ne sau ɗaya ma ya isar. Wasu suka ce a'a, itirafin ma sai an yi sau huɗu shine yake daidai da shaidu huɗu. To wannan dai masalan saɓani ne a cikin malamai. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري حدثنا معن حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن أبي هريرة وزيد بن خالد الجهني عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نحوه بمعناه. Wannan isnadi ne dai shi ma da aka rawaici irin wannan hadisin da wannan isnadin kamar yadda aka gan shi. حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن ابن شهاب بإسناده نحو هذا نحو حديث مالك بمعناه. Shi ma dai wannan isnadi ne na yana zuwa harkan Ibn Shihab az-Zuhri cikin manyan tabi'ai, malamin Imam Malik. Shi ma irin wannan hadisin daga Malik da ma'anan shi. وفي الباب قال وفي الباب عن أبي بكرة وعبادة بن صامت وأبي هريرة وأبي سعيد وابن عباس وجابر بن سمرة وهزال وبريدة وسلمة بن المحبق وأبي برزة وعمران بن حصين. Duka waɗannan sahabbai an rawaici hadisi makamancin wannan daga wurinsu. Qala Abu Isa hadisu Abi Huraira wa Zaid ibn Khalid hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Abu Huraira da Zaid ibn Khalid hadisi ne hasani kuma sahihi. Wa hakaza rawa Malik ibn Anas wa Ma'mar wa ghayr wahid an az-Zuhri an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba an Abi Huraira wa Zaid ibn Khalid an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma dai wannan isnadi ne daban, wani isnadi ne kuma shi ma dai na wannan hadisin din kamar yadda aka gani. Warawau bi hadha al-isnadi an Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala idza zanat al-amatu fajliduha fa in zanat fi ar-rabi'ati fabi'uha walau bi dhafirin. An rawaito da wannan isnadin da muka karanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce iza zanatil amatu, idan baiwa ta yi zina, fajliduha, manzon Allah sai ya ce ku mota bulala 50 ko baiwa, ku bulala ta, wato a mata haddi na bulala. Fa in zanat fi rabi'a, in ta yi har zina aka kama ta ta yi zina har ya kai sau huɗu, wato in ta yi na farko a mata bulala, in ta yi na biyu a sake mata, in ta yi na uku a sake mata. Manzala sallallahu alaihi ce idan ta kai ta yi zina ya kai sau huɗu, manzala sallallahu alaihi ce to wannan lalle fasika ce, ya tabbata lalatacciya ce. Ka san ita shari'a musulunci tana ba da uzuri, mutum zai iya yin kuskure sau ɗaya zama ba halinsa ba ne. Shi yasa magabata suke ba da uzuri ga mutum idan ya yi abu, za a ce a to watakila kuskure ne ba laifinsa ba ne, ajizanci ne irin na ɗan adam. Idan ya ƙara sai a ce kai ya taɓa yi fa dama, to ka san shi ɗan adam yanzu ma zai iya zama ajizancin ne. In ya ƙara na uku sai a ce kai to wane fa lallai wani abu kuma ya fara samun shi na lalacewar ɗabi'a. Da ya na huɗu to halinsa ne ya zama lalatacce. To shi yasa wannan hadisin sai ya ce idan ta yi zina ya kai na huɗu, manzala sa sai ya ce to wannan fabi'uha, ku sai da ita walau bi dafirin, koda da igiya ne, ma'ana koda da igiyar daure tumaki ne, ku ba da ta a baku igiya, dan igiyar ta fi muhimmanci akan ta. Ka san shi dan adam in ya lalace, dan adam in ya lalace to dabba ma fin sa amfani take. Ko? Shi yasa ka ji an su mutane, ko da yake aya tana magana akan kafirai ko? A inhum illa kal an'ami balhum adal balhum adallu sabila. Ko da Allah ya magana kafirai sai ya ce kai ka ce dabbobi ne. Allah ya ce ko da yake ma dabbobin ma sun fi su. To dan adam in ya lalace, in yayi ƙasa, to yana komawa ƙasa da dabba ne. Dan adam yana gaba da dabba, yana gaba da ma dukkan halittun Allah banda mala'iku. Mas'ala ce mai tsawo dai, amma dai in ka cire mala'iku ga general ɗan adam, to wanda yake ƙasa ya fi komai shine ɗan adam. Walaƙad karramna bani adama. To in ɗan adam duk da wannan karamcin da Allah ya masa, in ya lalace, ɗabi'unsa suka lalace, to in ya yo ƙasa To sirmewa yake sai ya je kasa da dabba. Shine wani illa kal an'ami bal hum. Ashe yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a nan yana so ya nuna matuƙar rashin amfanin wannan yarinyar, ma'ana wannan matar baiwar. Saboda haka duk yadda za a rabu da ita, a rabu da ita kawai a huta, saboda lalatacciya ce. Mace ta yi zina sau ɗaya a mata bulala, ta sake yi, ta sake yi, ai ya zama halinta kenan, karuwa ce kawai ake zaune da ita. Kaga wannan babu amfanin zama da ita kenan. Fa bi'uha walau bi zafiri, kamar yadda wani cikin magabata yake faɗa ne ko, yana cewa wai a izamal mar'u lam yahfaz thalasan fa bi'uhu walau bi kaffin min Ramadi, wafa'ul lis-sadiqi wa bazlu malin wa kitmani, wafa'ul lis-sadiqi wa bazlu malin wa kitmani sara'iri fil fuadi. Yace idan mutum bai iya kiyaye abu uku ba, ya ce to wannan mutumin ba shi da amfani, ka sai da shi ko da tafin toka ne, in dai da wani abu da za ka yi da toka, to ka karɓi tokar ka ba da wannan mutumin ya fi amfani. Izamal mar'u lam yahfaz salasan, in dai mutum baya kiyaye waɗansu abubuwa ɗabi'u guda uku, to wannan mutumin ka karɓi tafin toka, ko da za a shafa a bayan tukunya ne in za a ɗora abinci misali, toka dai ai ka ga wato shine abin da na fara tunowa wanda za a iya yi da toka. Yace to ko da toka ce ka karɓa, fa bi'uhu walau bi kaffin min Ramadi. Yace wa fa'ul lisadiqi, duk mutumin da bashi da alƙawari ga sadiƙinsa, ma'ana wanda ya gaskata shi, abokin gaskatawan shi, wanda ya gaskata shi baya cika masa alƙawari, ma'ana dai kawai general, in general mutumin da bashi da alƙawari, wannan ba mutum ba ne. Wa bazlu malin, duk mutumin da bai iya kiyaye dukiya ba, ma'ana almubazzari, su kan dama wannan Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, ko wa kitmanu sara'ir fil fuadi, mutumin da bai da sirri, komin sa a fili yake, da Bahaushe yake cewa wai ciki ba a yi shi dan tuwo kawai ba. Duk mutumin da bai da sirri, ma'ana komansa ko da laifi yayi ko wani abu na saban Allah sai ya zo ya faɗa. Ka san akwai wanda za ka ga har tsakaninsu da iyalinsu ma ba sirri, duk abin da suke da iyalinsu za su zo su tallata a titi. Yace to duk mutumin da ya zama haka, wannan mutumin toka ma tafin hannu ɗaya na toka ya fi shi amfani. Dan in ka kulle wata ran zaka ji wani ya zo yana neman toka, ko a ce wani yana ciwon ciki an ce a barbaɗa toka ko wani abu makamanci misali. Warawa Sufyan ibn Uyayna, kawai dai ana so a nuna wato matuƙar lalacewan ya kai ko ma menene, ko wannan kofin ne kawai ka karɓa ka ba da wannan matar, saboda ta zama karuwa, bakar ashana kona gari, bakar ashana kona gari, asarar dangi da suke mata kirari, ko kirarin matar banza ne, karuwa bakar ashana kona gari asarar dangi. Warawa Sufyan ibn Uyayna an Zuhri an Ubaidillah an Abi Huraira wa Zaid ibn Khalid wa Shibl qalu kunna inda an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. هكذا روى ابن عيينة الحديثين جميعا عن أبي هريرة وزيد بن خالد وشبل. وحديث ابن عيينة وهم فيه سفيان بن عيينة أدخل حديثا في حديث. نعم. Wannan ya ce Sufyan ibn Uyainata ya karɓo daga Ibn Shihab, ya rawaito daga Ibn Shihab bin Zuhri, daga Ubaidillah, daga Abi Huraira da Zaid ibn Khalid da Shibl, duka waɗannan guda uku kenan. Biyu sahabbai ne, ɗaya kuma ba sahabi ba ne, bai ga manzon Allah ba, shine Shibl, za a yi maganan dai a gaba, wanda kuma waham ne kamar yadda aka faɗa. Suka ce mun kasance muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka faɗi wannan hadisin, ma'ana ya rawaito hadisi daban-daban har guda uku, ya rawaito daga Abu Huraira, ya rawaito daga Zaid ibn Khalid, ya rawaito daga Shibl, tare da cewa da wanda ya rawaito daga Abu Huraira da Ubaidullahi su ne hadisi muttasilai, a banda shi ɗayan wahami aka samu. Ya ce haka Ibn Uyayna hadisai ne, ya ce haka Ibn Uyayna ya rawaici waɗannan hadisai guda biyu ɗin tare kamar yadda aka gani daga Abu Huraira da Zaid ibn Khalid da Shibl. Sai ya ce sai dai Ibn Uyayna ya samu, ya ce wa hadisi Ibn Uyayna, ya ce sai dai hadisin Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna ta ya samu wahami a wannan hadisin, domin ya shigar da wani hadisi cikin wani hadisi, ya samu waham, wato ya samu abin da suke ce makhalat, Ya samu cakuɗe, wanda kuma wannan yakan faru da yawan malaman hadisi, su cakuɗa isnadi na hadisi, ga isnadi sai a shigar da wani hadisi, musamman idan ya zama hadisi ɗaya ne amma an karɓe shi ta hanyoyi da dama. So wannan dai yana faruwa. Wasahihu ma rawa Muhammad bin al-Walid az-Zubaydi wa Yunus bin Ubayd wa ibn akhi az-Zuhri an az-Zuhri an Ubaydillah an Abi Hurairah wa Zaid bin Khalid an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala in idza zanat al-amatu fajliduha. والزهري عن عبيد الله عن شبلي بن خالد عن عبد الله بن مالك الأوسي عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إذا زنت الأمة. وهذا الصحيح عند أهل الحديث. So shi ma dai wannan dai duk makanikanci ne ake ta yi mashi wannan hadisin, kamar yadda aka gani da wannan isnadin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya ya ce iza zanatil amatu fajliduha, idan baiwa ta yi zina kuma ta bulala. Sannan Zuhuri ya karbo daga Ubaidillah daga Shibli, shi ma dai isnadi ne, iza zanatil amatu, ya ce kuma to wannan na ƙarshen a wajen da yawan malaman hadisi shine ingantacce, sauran akwai ɗan magana akan su kenan. Wa Shibl ibn Khalid lam yudrik an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, inna ma rawa Shiblun an Abdullah ibn Malik al-Ausi an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wa hadha sahih. Yace Shibl ibn Khalid, abin da yasa aka yi magana akan hadisin shi a baya, ya ce bai riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba balle ya karɓa daga wurinsa, saboda haka shi yasa aka ce akwai waham a ciki. Yace Shiblu ya rawaita ne daga Abdullahi bin Malik al-Ausi. To kaga duk ruwayan da aka ce an karbo daga Shibl, ba a ce daga Abdullahi bin Malik al-Ausi ba, kawai aka ce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan hadisin ya zama munqati, bai zama muttasili ba kenan, saboda Shibl bai haɗu da manzon Allah ba, shi tabi'i ne ba sahabi ba ne. Yace wa hadisi Ibn Uyayna ghairu mahfuz, ya ce saboda haka hadisin Ibn Uyayna hadisi ne mai rauni, ghairu mahfuzin, wato ba mahfuzi ba ne. Warwaya anhu annahu qala Shibl bin Hamid wa huwa khata, innama Shibl bin Khalid. Yace ko da yake ma ya ce Shibl bin Hamid a isnadin, sai suka ce wannan ma kuskure ne, Shibl ibn Khalid ne. Yuqalu aidan Shibl ibn Khulaid, ya ce akan ce ma shu akan ce Shibl ibn Khulaid. حدثنا قتيبة حدثنا هشيم عن منصور بن زازان عن الحسن عن حطان بن عبد الله عن عبادة بن صامت قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خذوا عني فقد جعل الله لهن سبيلا، الثيب بالثيب جلد 100، ثم الرجم، والبكر بالبكر جلد 100 ونفي سنة. Wannan hadisin da isnadin shi daga Ubadatu bin Samit ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khuzu anni, ya ce ku zo ku karɓi hukunci daga wurina. Shari'u kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa. Duk abin da ya hukunta shi kenan, hukunci ya kare, hukunci ya kare. Kotun kolin gaskiya da gaskiya kenan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ma da za a maka hukunci a wannan kotun kolin, a zuciyarka ka ji hukuncin ba haka kaso ba, Allah ya ce ka fita daga muminai. Shi ko an san da an faɗo daga muminai ina ake faɗawa? Na'am, kafirai. Ko duk inda ka ji Allah ya ce mutum ba mumini ba ne, to in bai yi da wasa ba zai tsinci kanshi a can ne. Sai ya yi da gasken gaske, ya dage, ya cije, ya daure, zai samu kanshi a da'irar musulunci. Amma imani kan babu. Ko Qur'ani ya gaya mana fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan qaiqai mimma qadaita, ay mimma qadaita ya rasulullah, wa yusallimu taslima. Sannan fa suka zama mu'minai. Allah ya ce wallahi, sai da Allah ya rantse, fala wa rabbika la yu'minuna, ba zai taɓa yiwuwa su zama mu'minai ba. Allah ya ce na rantse ba zai yi su zama mu'minai ba hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka tsakanin su ka zama mai hukunci daga duk abin da ya faru, kai za su nemi hukunci daga wurinka. In kana raye a zo gabanka, in bayan ka yi wa fati ne to a koma alkitabu wal mene was sunna, a duba me kace, me Allah ya ce, sai ai hukunci da wannan. Summa la yajidu fi anfusihim harajan, sannan duk abin da ka hukunta su ji daɗi da wannan hukuncin. Mutum ko da rashin gaskiya aka bashi to ya ji daɗi da wannan hukuncin, saboda an mai hukunci da hukuncin Allah da manzon Allah. Mimma qadaita wa yusallimu taslima. Haka dai. Ce to manzon Allah sai ta ku zo anni, Ku karɓa daga wurina. Qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su hukunci. Sabilan a nan ana nufin sabil, mafita, amma na hukunci. A da kafin saukar ayar bulalawa da ayar bulalawa, in mutum ya yi zina, to in aka taɓa kama yarinya ta zina, manzo Allah sassan yakan ce a je da ita gida ta zauna, kar ta ƙara fita, kar a ƙara mu'amala da ita har mutuwa ya same ta. To daga baya sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya saukar da ayan cewa to in aka samu namiji ko mace yayi zina, in bai taɓa aure ba a mai bulala 100, in namiji ne a mai bulala 100 kuma a ɗaure shi. Idan ya taɓa aure ko ta taɓa aure a jefe ta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai sun samu hukunci daga Allah. At-tayyibu bis-sayyibi jaldu mi'a summa rajm. Yace idan sayyib, sayyib da sayyib, ma'ana bazawari da bazawara, wanda ya taɓa aure ko yake da aure yayi zina da wadda ta taɓa aure ko take da aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to jaldu mi'a, da farko dai a fara musu bulala ɗari ɗari, summa rajmu, sannan a jefe su. Kaga a nan wannan hadisin ya nuna kafin jefewar ma sai an yi bulala. Ko? Kafin jefewar sai an yi mene? Sai an yi bulala. Wal bikru bil bikri, idan kuma bikir ne, ma'ana budurwa da saurayi ne, to a musu bulala 100 wa nafiyu sana, sannan kuma a ɗaure su shekara ɗaya. Wannan shine hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar. Idan kuma aka samu mai aure ne ya yi zina da wadda ba ta taɓa aure ba, to shi ma kowa sai a mai hukuncin shi nashi. Idan mara aure ne ya zina da ta taɓa yin aure, kamar yadda ya faru a hadisin baya, to shi ma kowa sai a mai hukuncin daidai da shi, daidai da shi kenan. Na faɗi cewa da in yarinya ta yi zina, Ƙur'ani ne ya faɗa, suratul Nisa ko? Shine ku tsare su a gida. Idan aka samu yarinya ta yi zina, Ƙur'ani ya ce idan aka samu yara sun, idan kuka samu mata, yaran ku mata sun aikata zina, ku tsare su a gida har mutuwa, hatta ya tawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. To sabilan din kenan da aka kawo a nan, shine sabilan din kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan. Wallati yatina al-fahisha. To aw yaj'al Allahu lahunna sabila, sabil din kenan a nan. Athayu bisayib jaldu mi'a. Anan kaga wannan hadisin ya ambaci sai an yi bulala. A dukkan karatu da muka karanto a baya ba a yi maganan cewa mai aure sai an mai bulala sannan a jefe shi ba. So da haka a nan ma sai ya zama mas'alan saɓani. To kenan idan bazawari ne ko bazawara kafin jefewan sai an masa bulala, waɗansu sai suka ce haka ne. Har cikin sahabbai kamar Sayyidina Ali ya tafi akan haka. Sauran sahabbai suka tafi akan a'a. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da yasa aka jefe Ma'izu bai ce a mai bulala ba. Da yasa aka jefe Gamidiya bai ce a mata bulala ba. Saboda haka jefewa kawai ake. To amma Sayyidina Ali da wasu daga cikin sahabbai su sai sun yi bulala. Kamar Sayyidina Ali a zamanin shi an samu wata ta yi zina kuma ta taɓa yin aure, ko matar aure aka kama ta yi zina da wani. Sayyidina Ali ya sa aka kawo ta ranar Alhamis, ya sa aka muta bulala 100, ya ce to aje da ita gida, in bulalar ta bi jikinta ta saɓe ne ake cewa ko ta menene, ya ce gobe a zo min da ita. Washe gari ran Juma'a, ran Alhamis ya mata bulala, washe gari ran Juma'a kawai sai ya sa aka jefe ta. Sai ya ce to na mata bulala da littafin Allah, na jefe ta da hukuncin sunna. Jalattuha bi kitabillahi wa rajamtuha bi sunnati rasulillah. Dan ka san alkitabu wa sunna ba su rabuwa. Wani ya zo ya ce maka a'a, Qur'ani kawai, babu shi bai yarda da hadisi ba kwata kwata. Wannan kuskure ne, rashin sanin addini ne. Rashin sanin addini ne. Ko wani ya zo ya ce maka a'a, mu in dai hadisi ya inganta, to ko ya ci karo da Qur'ani wannan hadisin sai mun kankame shi, shi ma rashin sanin addini ne.
Saboda haka da ɗan Qur'aniyun da ɗan hadisiyun duk abu ɗaya ne. Ɗan Qur'aniyun da an sani ko? Gardawa da ake da su ‘'yan Qur'aniyun wasu daga ciki. ‘Yan hadisiyun kuma su ne masu ɗaukan waɗansu hadisan da koda sun ci karo da aya, kaman hadisin Hammadu bin Salama, ko da ya magana iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Misali wannan, kaga ta ko ina ya ci karo da Alƙur'ani. To duk wanda ya zo ya ce maka shi wannan hadisin zai amfani da sai ka ce mishi to wannan lallai ka bar Qur'ani ka riƙe hadisi, kaga ya zama dan hadisiyun. Ko in ya ce ma wani dan Qur'aniyun sai a ce kai kuma dan hadisiyun. Saboda haka alkitabu wa sunna suna tare ne. Ita sunna duk inda, kamar yadda Ibn Jauzi yake faɗa, duk inda sunna ta ci karo da ta saɓawa ma'aqul, ma'ana abin da yafi kama da hankali, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai shari'a saɓanin hankali, ba wani saɓanin hankali a shari'a, shari'a daidai da hankali ce, saboda ai masu hankali aka yi wa shari'a ba dabbobi ba. Ko Ibn Jauzi yana faɗa cikin ƙa'idojinsa na karɓan hadisi, ya ce duk hadisin da ya saɓa da hankali, a hankalce ya saɓa, ko kuma ya ci karo da manqul, ma'ana ya ci karo da wani abu da aka rawaito, nassin alqur'ani ne ko hadisai ingantattu, ko kuma ya saba da usul na musulunci, to Ibn Jauzi ya ce wannan hadisin kar ma ka tambayi kuma mawdu'in hadisi ne. Su ne irin waɗannan hadisan da ake ta rikici a kansu, wanda yanzu suka zama su ne topic. Allah ya sauke, Allah ya kare imaninmu. Saboda haka dai wannan matsalan saɓani ne na a yi bulala sannan a jefe. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan a yi bulalan washe gari sai a jefe irin yadda Sayyidina Ali ya yi, amma dai jumhur sun tafi akan a'a, bulala in wanda za a in wanda bai taɓa aure ba ne a bulala shi a sake shi, in wanda ya taɓa aure ne shi kuma hukuncinsa jefewan ne kawai wanda sunna ta tabbatar. Bayan da nassin alkur'ani ne kamar yadda muka faɗa, daga baya aka ɗauke tilawar aka bar hukuncin. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani sahihi. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam minhum Ali bin Abi Talib wa Ubay ibn Ka'ab wa Abdullah bin Mas'ud wa ghayruhum qalu as-sayyibu tujlad wa turjam wa ila hadha dhahaba ba'd ahli al-ilm wa huwa qawlu Ishaq. Yace ma abota ilimi suna aiki da wannan cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace daga cikin su akwai al-Imam Ali, Sayyidina Ali, babu madinatul ilm, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, da Ubay ibn Ka'ab, aqra'uhum Ubay, wa Abdullah ibn Mas'ud ibn Ummi Abdin, Abdullah dan Mas'udin ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce mishi karanta min alqur'ani. Yana daga da Ubayyu da Abdullah bin Mas'ud duka suna daga cikin makaranta a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna daga cikin alarammomi na zamanin cikin alarammomi cikin sahabbai. Abin da ake nufi da Alaramma ba wanda ya haddace 60 ba a lokacin, ma'ana wanda da wuya ka karanto ta aya bai santa ba, kaga dai Alaramma kenan ko. Su kuma kidanyayyu ne ƙwarai a cikin sahabbai. Shi yasa ko lokacin da aka yi lajina, aka yi team din hada alqur'ani, kaga ai zazzabo su aka yi. To Abdullahi bin Mas'ud yana cikin masana alqur'ani, kuma yana cikin wanda sun iya karanta shi da tajwidin sa, har manzo Allah sai ya ce ikra alayya alqur'an, ya ce a aqra'u alayka wa alayka unzil, sai ya ce uridu an asma'ahu min gairi, ina so in ji daga wajen wani na ne. Yace sai na fara biya masa suratul nisa, ya ce har sai da na kai ayar fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, ce sai yake ce hasbuk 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 al'an. Sai da ya dago sai na ga yana ta zubda hawaye yana gogewa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace to da wasun su duka suna aiki da wannan hukuncin cewa wanda ya taba aure ko wanda ta taba aure in ta yi zina sai an mata bulala 100 sannan a jefe. At-tayyibu tujlad wa turjam kenan. Wa ila hadha dhahaba ba'd ahli ilm, ya ce wasu ma abota ilimi sun tafi akan haka, shine kuma qaulun Ishaq ibn Rahawayhi ko ibn Rahuya cikin malamai tabi'ai. Wa qala ba'd ahli min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam minhum Abu Bakr wa Umar wa ghayruhuma at-tayyib innama alayhi ar-rajm wa la yujlad. Wa qad ruwiya an nabi sallallahu alaihi wasallam mithlu hadha fi ghairi hadithin min qissati Ma'iz wa ghayrihi annahu amara bir-rajm wa lam ya'mur an yujlada qabla an yurjam. Na'am.
Yace wasu kuma ba'arin ma'abota ilimi cikin sahabbai kamar Sayyidina Abubakar As-Siddiqu, Siddiqul Umma radiyallahu anhu, kamar Sayyidina Umar, Umarul Faruq radiyallahu anhu. Yace da wasunsu cikin sahabbai su kuma sun saba da Sayyidina Ali akan wannan fahimtar. Su a wurin su as-sayyibu inna ma alaihi rajim kadai shine sayyib, ma'ana wanda ya taba aure jefe shi ne kawai za a yi, shi rajmu ne a kansa, wala yujladu, ba za a mai bulala ba. Yace kuma an rawaito wannan da dama, misalin wannan da hadisai da dama, kamar kissan Ma'izu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa aka jefe, bayan an jefe shi ya mai addu'a, a wani kaulin ko a wata riwaya ya mai sallah. Mun karanta dai a baya ko masalan saɓani ne ita ma, yawo Ma'izu sallah ko bai Ma'izu sallah ba, masalan saɓani ne. Yace annahu amara bir rajm, ya umarci a jefe shi kadai, walam ya amur an yujlada qabla an yurjam, bai yi umarni cewa a mai bulala kafin jefewan ba. Yace wal amalu ala hadha inda ba'd ahli ilmi wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa Ibn Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad. Yace kuma wasu ma'abota ilimi su kuma da wannan suke aiki, da ɗaya wannan sabanin suke aiki, kamar Sufyan ath-Thawri, kamar Abdullah bin Mubarak, kamar Imam Shafi'i, kamar Imam Ahmad ibn Hanbal, su kuma da wannan suke aiki. Muna da lokaci? Babu tarabbusir rajmi bil hubla hatta tada. Wannan babin zai yi magana akan idan mace ta yi samu juna biyu na zina, to ba a jefe ta sai bayan ta haihu. Shine abin da wannan za a jira ta haihu har ma ta yaye, kamar yadda mun karanta a baya ko. حدثنا الحسن بن علي حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن أبي قلابة عن أبي المحلب عن عمران بن حسين أن امرأة من جهينة اعترفت عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم بالزنا فقالت إني هبلة، فدعا النبي صلى الله عليه وآله وسلم وليها فقال أحسن إليها فإذا وضعت حملها فأخبرني، ففعل فأمر بها فشدت عليها ثيابها ثم أمر برجمها فرجمت ثم صلى عليها، فقال له عمر بن الخطاب يا رسول الله رجمتها ثم تصلي عليها؟ فقال لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم، وهل وجدت شيئا أفضل من أن جادت بنفسها لله صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisi da isnadin shi zuwa ga Imran ibn Husayn ya ce wata mace daga Juhaina, ita ce Algamidiyya ko? Duka dai an san kissanta an sha faɗa. Ita ce Algamidiyya min Juhaina, ta yi itirafi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa lallai ita ta aikata zina, ga ma ciki tare da ita. Sai manzon Allah sallallahu alaihi faqala tace inni hubla, ta zo da ciki, tace Rasulullahi ga ni ciki fa nake da shi, kuma cikin nan fa gashi gashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya kira waliyinta, ma'ana kamar ko kace ko mahaifinta ko wanda yake riƙe da lamarinta. Manzon Allah sallallahu alaihi sai ya umarce shi, sai ya ce ka je ka ci gaba da kyautatawa, ka ci gaba da kulawa da ita, kar ka tsane ta, kar ka tsangwame ta. Dalilin ahsin ilaiha a nan, saboda ka san misali yanzu da an nuna wani a dangi aka ce ko wata musamman mace, ka san shi a fikra irin na mutane an fi guje wa zina akan mace dan ita take yin ciki, ko ba a guje wa namiji zina dan shi ba a ganin shi da ciki misali, tare ko da laifin duka iri ɗaya ne. To amma shi da yake ba a ganin shi da ciki zai ta lalacewa ba a ga yayi ciki ba. Ita kuma aka samu akasi ta yi sau ɗaya ma tana iya samun ciki misali. Misali. To da za a nuna wata a ce ga wacce a gidan suwa ne ta yi cikin shege, to shi kenan ta bar abin magana. Bahaushe yana cewa wai menene uwar gulma ta yi cikin shege? Na'am? Shiru, shiru kake ji. Shiru kake ji wai uwar gulma ta yi cikin shege, ka ai ba gulma. Ta yi abin gulma, to kuma to za ta yi gulma ko misali. To haka dai, to yawanci zaka ga da za a nuna wani mutum ko wata mace a ce wannan ya lalace, ko da yake a maza yanzu ya zama ma kamar ado misali, dan a ce ma mutum yana harkan mata yanzu misali saboda lalacewar ɗabi'a. To amma a mace musamman ciki an ma fi guje mashi ko misali, Allah ya sauke. To Saboda wannan tsangwamar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka je ka cigaba da kyautata mata, ma'ana saboda ya nuna wa dangin, ma'ana danginta cewa ita ba a batsana bace. Ai mu'amala ita daidai da yadda za a yi mu'amala da kowa. Fa in wada'at, in ta haife hamlaha cikin ta, fa akhbirni, ka zo ka bar labari ka ce ta aihu. Fa fa'ala, sai je haka ya ci gaba da kulawa da ita da girmama ta da komai mu'amala. Fa amara biha, bayan ta haihu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umarni da ita, fa shuddat alaiha thiyabuha, sai ya ce to aje a sa mata, aje ta sa kayanta, ma'ana kamar ka ce ta sa riga da wando. Shuddat alaiha thiyabuha a nan saboda ka san mutumin da ya ji azaba yana irin wannan doke-doke da fuffuka da waye, to in mace ne in zani ne jikinta takan iya yin tsiraici, haka ne? Takan iya yin tsiraici ko wani abu. To shi yasa manzo Allah sallallahu sai ya ce to shidda da ya a sa mata kayanta sosai, ta daure jikinta yadda ko da in an zo jefe tan ba za ta yi wannan tsiraicin ba, ko da ta yi ta birgima tana wannan ba za ta yi tsiraici ba. Sun ma'amara bi rajmiha, shi yasa a wajen wasu malamai suka da yawan malamai sun tafi akan in za a jefe mace wadda ta yi zina to a jefe ta daga zaune, ma'ana za ta zauna daga zaune a ɗaura hannayenta ta baya da ƙafafuwanta ta yadda ba za ta iya miƙewa ba, saboda ko da dai za ta faɗi ta wannan birgiman ba za ta iya miƙewan da wani tsiraici zai bayyana a jikinta ba, saboda har yanzu abar girmamawa ce. Idan namiji ne kuma suka ce shi kuma sai a jefe shi daga tsaye, ma'ana a sa wani abu haka sai a ɗaure shi a jikin abun, shikenan har Allah ta'ala ya karɓe shi. Wato Allah ya yafi. Kawai tunowa da yanda yanzu ba a hukuncin shari'a, inda ba dan rahamar Allah ba, da duk wanda ba a yi hukuncin shari'a ba Allah zai ƙona shi. Ta Allah ya sauke. Sai umarni ya ce a jefe ta, da aka jefe ta sun masalla alaiha, sannan ya mata sallah. Kaga wannan ruwaya ta ce salla alaiha, wata ruwaya kuma ta ce lam yusalli alaiha. Ko? To a nan malamai sun yi tawili, wasu ka ce salla alaiha a nan sallah ya mata, ko da yake ma mun yi wannan mas'alan a baya ko? Ibn Hajar al-Asqalani ya hada ruwayoyin guda biyu, da ruwayar da ta ce bai mata sallah ba da ruwayar da ta ce ya mata sallah. Sai ya ce hanyar jam'ur riwayataini din shine ran da aka jefe ta din, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai shikenan bayan an gaya mai an jefe ta, shikenan ya fita harkar ta, koma gida, yayi umarni a mata sallah. To sai mutane suka kyamaci mata sallah din har sai da ta kwana. Washe gari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin ba mata sallah ba, sannan sai ya zo ya mata sallah. To kaga an hada ruwayoyi guda biyu, ruwayar ranan farko bai mata sallah ba, ran da ya mata sallah kuma washe gari ne. Wasu kuma suka yi tawilin hadisin cewa a'a lalle bai mata sallah da sunan sallar janaza ba, amma da ta rasu ya ce Allah ya ji kanta, saboda haka sallah a nan da aka ce ya mata addu'a ya mata. To kuma duk addu'a ya mata da yar tana aljanna. Sahabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata girma da daraja. Faqala lahu Imran Umar bin Khattab, kaga abin da yake tabbatar da sallah ya mata kenan. Da ya tashi zai mata sallah sai Sayyidina Umar, kasan shine mai saurin magana in Annabi sallallahu alaihi wasallam zai abin da wani abu da yake buƙatar mutane su gane abin sosai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana dan a samu ƙarin bayani. Sai ce Rasulullahi sallah zaka mata? Rajamtaha, bayan ka sa an jefe ta, ma'ana ta yi laifin da hajjifa ya hauta, sun matu salli alaiha, sannan ka mata sallah? Faqal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce laqad tabat taubatan, ai ta yi wata irin tuba ne mai girma. Law qusimat baina 70 min ahli Madina, da za a raba wa mutanen Madina sahabbai wannan tuban nata, a rarraba wa mutum 70, a wata riwaya mutum 100, a wata riwaya ma 'yan Madina duka a rarraba musu wannan tuban. Lawasi at hum, manzo Allah sai ya ce wallahi wannan tuban ya ishe su su samu rahamar Allah su tafi aljanna. Wa hal wajadta shay'an afdala min an jadat bi nafsiha lillah? Manzo Allah sai ya ce Sayyidina Umar, shin ka samu wani abu da ya kai falalar a ce wannan matar ta bawa Allah ranta? Babu.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Saboda haka dai a manzala sa yana Sayyidina Umar cewa ai wannan abin da ta yi ba abin da ya kai shi kimman zama matsayi a wurin Allah. Mutum ya ba da rayuwarsa don a tabbatar masa da hukuncin Allah. Ma'ana ya zaɓi kunyar duniya akan ta ina? Ta lahira. Saɓanin abin da yake faruwa yanzu cikin al'umma ko? Cikin al'umma. Kamar abin da yake faruwa kwanan nan a garin Kano, duk da an roƙa mutane sun roƙe ni cewa kan na magana wurin karatu. Jiya na yi majalisi an ce yayi zafi, yayi zafi sosai. To zafin lokacin zafin ne, ka san lokacin zafi zafi ake, lokacin sanyi kuma sai a yi sanyi. Abin da ya faru a Kano, da yake faruwa a Kano yanzu, mutum ya yi kuskure, maimakon ya tabbatar da kuskuren shi, ko kuma jagororinsa, ma'ana 'yan tim ɗinsu su tabbatar da kuskure ya yi, sai suka fi yadda su zaɓi kunyar lahira akan ta duniya. Tare da lallai an samu ɗaiɗaiku daga cikinsu wanda suka tabbatar su adab ne a janibin annabi. Shine mutumin da ya wannan lafuzan a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kaga wannan lallai ya zaɓi kunyar lahira akan ta duniya, kuma tabbas ya ji kunyar lahira din. Dan wannan ba irin abin da Allah yake yafewa ba ne, ba zina ba ne, ba sata ba ne. Shi rashin ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fa abin da ya kai shi barar da imani yake, barar da imani yake yi kadai. Ya yadda ya yi kuskure, shi ne fa kawai abin da ake nema. Ko da za a yanke mai hukunci ko ba za a yanke, ballantana ma to yanzu a ina ma ake hukuncin shari'a musulunci? Yan shekaran jiya nake karantawa ko jiya ne, Amnesty ake ce mata ko sun nemi wai a soke hukuncin kisa. To dama ana hukuncin kisa ne a Najeriya? Hukuncin kisa dai na shari'a musulunci ai kaga ba a yi. Ko? Na'am? Ko na baturan ma kaga an daina. To yanzu suna so ma a tabbatar a shari'ance, a rubuce a constitution an daina kashewa. Saboda haka kowa ya biƙe kafa ya ci gaba da lalacewa, ya ci gaba da abin da ya ga dama. Allah ya sauke, Allah ya dacar da mu, ya mana tawfiki. Abu ya faru, ko da yake ba mu da lokaci. Abu ya faru rana ita yau, haka ne? A nan masallacin, wanda kuma Maulana ya nuna damuwar shi ƙwarai, wanda har masu kallon karatu ta social media sun gane lalle lalle ya damu, wanda kuma ya faɗa sarahatan cewa mu ne ya kamata, mu ne ɗaliban makaranta ba mu yi haƙƙinmu ba har shi ya yi abin da ya yi ɗin. Haka ne? Wanda kuma iya gaskiyar kenan. Ko da yake daidai gwargwado mun kamanta, ya tura ni in yi magana. An kunna lasifika ana ɗaurin aure a nan masallacin, zai fara karatu, ya tura ni in gaya musu cewa zai fara karatu, a rage, caye ma a rage, shi bai ce a kashe ba. Na je kuma alhamdulillah na isar da sako daidai da yadda ya faɗa. Sai abin da na zata kuma sai ya faru, shine ba za su ji ba, ba za a rage lasifikan ba, saboda sanin yanayi dai da hali da ake ciki. Da na dawo na gaya mai na isar, ya ji ba su wannan bai tashi ya je dai abu ya zama cece kuce da sauransu, wanda kuma wannan ba komai ba ne illa abin da kowa kun sani, kowa ya sani, shine raini da aka mana Da ƙoƙarin duk abin da yake haƙƙinmu ne a tauye. Wannan ba wai a nan masallacin ne kawai ba, a ƙasa duka gaba ɗaya haka ne. Halin da ake ciki kenan yanzu misali. An raba al'ummar musulmi biyu, akwai 'yan bora, akwai 'yan mowa. Haka ne? To shine kusan abin da yake gudana, wanda kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da yake ma dai alhamdulillah, kamar yadda na gaggaya ma 'yan uwa, daga inda aka taho zuwa yanzu shekara 12 ko 13, 12 ko 11 zuwa yanzu, ai mun gode wa Allah. Wannan karatun da muke fa an taɓa hana shi a masallacin nan. Aka kore mu, aka ce ba za a yi wannan karatun ba, sai dai mu koma hall. Aka tara kuɗi daga nan wurin, ina in an shiga inda za a je library, wannan inda office ɗin NPD yake, da wurin hall ne, haka ne ko barista? Ku ne ɗaliban farko a makarantar nan. Ko? Suka ce sai an biya kuɗi, aka tara kuɗi daga nan aka kama haya shekara ɗaya. Duk kuki yan Asabar Lahadi can za a je a yi karatu, aka sai kujeru, aka sa AC, aka sai komai da komai can ake karatu. Daga baya aka samu wasu cikin ɗalibai suka ce gaskiya ba zai yiwu ba. Karatun nan fa ba Jawahirul Ma'ani ake biyawa balle a ce na yan ɗariƙa ne. Ba gayyar diwani ake ba. Karatun Bukhari, Muslim, Mustalahul Hadis da ina jin usulul fiqh ne a lokacin ko? Suka ce sai an dawo. Muwatta Malik. Aka dawo karatun, aka sake cewa lallai sai an tashi, aka yi ta rikici. Ƙarshe dai har abin ya kai zuwa ga Sultan, ya zo aka yi mitin a masallacin nan, aka dai tabbatar da cewa dai karatu za a ci gaba da yi. Har Sultan ya wata magana a mitin ɗin, kamar yadda suke gaya mana su wanda suka halarci mitin ɗin, Sultan yake cewa wannan karatun shi ma ya kamata ya riƙa zuwa. Misali. To haka dai wannan ne fa yasa aka tabbatar, kuma tun daga lokacin har yanzu ba a daina tsangwama wannan karatun ba, musamman a kaina ni. Shekara 10 kenan ina wakiltar Maulana a wannan kujerar, kuma kafina yayi ta kawo mutane daban-daban suna wakiltar shi. To amma da ya sa ni na dawo Abuja, dalili na dawowa Abuja, da ya ce in dawo Abuja wannan karatun da sauran wakiltarsa cikin activities, amma har yanzu ba a daina mana cin dunduniya ba. To kaga sai mu gode Allah. Ko? Sannan kuma an sani activities da ake na ɗariƙa, wazifa, zikirin juma'a, su kansu ba dagar da ba a sha ba. An kulla mutane, an dake su, an kama su, an kai su DSS, an kai su ina ne, an kai su ina ne. Ko? Haka dai sharruka ba wanda ba a yi ba. To kaga yanzu in gabar da ake ai gabar godiyar Allah ce. Saboda haka dai amma wancan abin ma insha Allah za mu ɗau matakin magancewa insha Allah. Allah ya mana tawfiki. Ina da jawabin da nake lokaci yayi? Saura minti 5. Ina da maganar da nake so in yi amma a kashe wannan abin.